بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Akwai tambaya. Wata baiwa Allah ce ta ce aurenta ne ya mutu. To ta yi idda kamar yadda tsarin yake, jini uku. To ran da ta gama jini na uku, bayan ta yi wanka, sai wani ya zo wurin ta, suka ɗan gaisa haka, suka tattauna akan abin da ya shafi magana soyayya da shi. To kuma sai daga baya sai jinin ya sake dawowa. To sai da sake yin wani wankan kuma. To shi ne take tunanin wannan magana da ta yi da wancan kuma ga shi an kulla magana mai ƙarfi. Za ta iya auren shi bayan ta yi jini uku ne, ta yi wanka sai suka yi magana. Kuma sai jinin ya sake dawowa, shi jinin bai tafi ba kenan take nufi.
Eh, gaskiya. To abin da za a duba a nan, jini na mata ƙarshensa dai kwana 15. In dai tsakanin jininta na farko da zuwa da ta yi wanka ya kai kwana 15, bayan kwana 15 ta yi wanka kuma suka yi magana, ta yi wanka to kuma suka yi magana da wani, waɗannan kwanakan sun cika. To kaga wannan ba waccan haila ba ce, wata haila ce daban, amma ko kuma wani ciwon, amma ta gama tsarkaka, ta gama kuɓuta. Amma idan ya zamanto kwanukan nan ba su kai sun cika kwana 15 ba, to wannan haila ce za ta talafuki ne, za ta haɗa su a kan can.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma wannan ba zai hana yin auren ba. Idan ba a cikin idda aka nema ba, tun da dai dama abin da ake nema da idda kuɓutar mahaifa. Daga ran da ta fara jini ma an tabbatar babu ciki ko? To saboda haka tunda ta zamanto ta tabbatar ta yi jini, sai dai kawai ta ce bata gama cikawa ba, jinin bai kammalu ba ne ya dawo. Duba da wannan domin a yi ihaɗa in dai son samu ne, tunda mazan da yawa zai kyauta haƙura da wannan su haƙura da juna dai ta yi don a samu nutsuwa. Don kata dai ko da ya halatta ba wata matsala, abin zai ta damunta a ranta tunda tana da tsoron Allah. Kata dai ta dinga tunanin ta yi aure kamar an neme ta cikin wato bata gama idda ba. Gudun wannan kai kawon zai sa ta ƙyale. Amma wannan jini tun da ta yi jini ɗaya, ta yi na biyu, tana yin na uku, ai an san komai ya gama kammaluwa. Shi jini tun daga na farko ba ma ai an tabbatar mahaifa ta kuɓuta. Amma tun da dai tsarin Allah ukun aka ce, to kaga dan ta samu nutsuwa hakan za a yi.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan kuma ta ce mace ce take zargin mijinta da zina.
Na billahi.
To ya kamata ta yi?
Tana zargin mijinta da zina, zargi ai azzannu zambo. Tabbatar da zina ai yana da wuya. Zarginta ba zai cutar da aurensu da komai ba, kawai ta daina zarginsa, ta kwantar da hankalinta. Ta kwantar da hankalinta sai ta duba ita Allah ya kare ta ba ta zina. In ko da mijinta yana zina, sai ita ma ta ji tana yin zina. Man zana zuniya bihi, manzon Allah ya ce. Sai ta nutsu kawai ta daina mummunan zargi, shaiɗan ne yake sawa. Inna ba'da zanni ismun wala tajassasu. Amma idan ta matsa cewar zina yake tana zarginsa, to ita zina tabbatar da ita yana da wuya. Amma da mijin ne zai zarginta da zina ko bai tabbata ba, kaga aure ya ɓaci. Ta daina, ta gyara halinta, ta daina zargin mijinta da zina. Zarginta da sauƙin dai abin zarginta da zinar da take masa ba zai lalata aurensu ba, amma ba daɗi ta dinga kallon mijinta ba mutumin kirki ba. Idan ko har ta tabbatar da cewa eh yana zina, ba zargi take ba, ba zato ba ne, ba gulma ake mata ba, ta tabbatar ta ga hujjoji, ta ga cewa ba za ta iya zama da mai saɓon Allah ba, to wannan ita ta san hanyoyin duk da za ta bi kuma ta nemi a rabu kawai. Zama da mazinaci ai bai da daɗi. Matar mazinaci tana cikin garari. Shi mazinaci ba wai wanda ka haɗa hulɗa irin wannan ta auratayya ba, ko da zama waje ɗaya da shi ne babu kyau, ba daɗi.
Ita mace ko da mutumin da yake gurin suke ake zama da shi ba mijinta ba ne, zaman da mai zina ma bai da kyau. Layi ɗaya zama da mazinaci ma musiba ne.
Subhanallah.
A ce a layinku akwai mazinaci, to in ba zai bari ba kun kuma yi ƙoƙarin ya bari, an tabbatar yana zina, to kawai ka sai da gidan ka tashi daga layin.
Subhanallah.
Amma ba haka ba sai dai a rayu cikin damuwa da musiba. To don haka in ta tabbatar mijinta yana zina, kawai abin da za ta yi, ta yi ƙoƙari ta nemi auren ya rabu, ta je ta gaya wa alƙali, ta sanar da iyayenta ba za ta iya ba don za ta cutu. Shi kuma aure baya yiwuwa da cutuwa, la darara ne wala dirara. Allah ka kiyaye mu. Duk kuma abin da mutum zai yi matarsa ta yi masa zargin zina, da Allah maza su nisance shi. Ba ma matarka ba, ko da mutanen gari ne ko kai ko abokan hulɗarka ne za su yi maka zargin zina, mutum ya kauce wa wannan, ba kyau, mummunan abu ne. Zargin zina ba shi da kyau. Don haka ya kamata mutum ya kauce wa wannan. Ko wani kaɗaita da macen da ba taka ba, ko wani wasanni ko wani abu, duk a nisanci wannan domin a zauna lafiya. Allah ka kiyaye mu.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Akwai tambaya ta ƙarshe, shi kuma akan maganan ƙabali da ba'adi yake magana.
Na'am.
Shi baya iya tantance abin da za a yi ƙabali ko ba'adi. To idan ya samu kanshi a halin rafkanuwa ɗin, me ya kamata ya yi?
Kowacce ya yi ta yi, ya hutar da kansa.
Alhamdulillah.
In ma ziyada ya yi, dama an san ziyada da ainihin naƙusani suka haɗu ƙabali za a yi. Wa man zada wa naƙasa. Yawwa. Wanda kuma ya ƙari ƙabali, wanda ya rage ba'adi. To idan mutum ya rikirkice, sallah ta dagule, ya rasa yadda zai ƙabali zai ko ba'adi ne, kawai ya ƙudurin niyya ya yi wacce ta zo masa. In ya so ya yi kafin ya idar da sallah, ya yi ƙabali. In ya so ya bari kawai in ya gama sallah ya yi ba'adi, kamar yadda wanda yake yawan rikirkicewa a sallah, yin ba'adi ta zama lazimi a gare shi. In mutum mai yawan rafkanuwa ne kullum sai to in ya zo duk sallar da in ya gama ya sallama ya yi ba'adi. Saboda wannan ya inganta daga aikin ma'aikin Allah. Tantancewa da ulama'ul mazhab suka yi, aka ware ƙabali kamar a mu Malikiya, inda annabi ya fi yin ƙabali shine duk wannan mas'alar aka ware ta aka tabbatar da ita ce ƙabalin. Inda annabi ya fi yin ba'adi aka ware ta aka tabbatar da ita ce ba'adin. Amma da yawa mas'alar da ta faru annabi ya yi ba'adi, wannan mas'alar ta kuma faruwa annabi ya yi ƙabali. Don haka mumini kar ya matsa kansa idan harka ta yamutse masa, wacce duk ya yi ta yi, sallah ta gyaru. Sallah tana da wuyar ɓaci, kuma babu wahalarwa, babu gigitarwa a cikin addini. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Ba wahala, ba laifi, kawai kai ƙabalin ko ba'adin kowacce ta yi. Allah ka ba mu dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Khashi'un. Dama jiya mun fara wannan sura kuma mun gabatar da abin da ta ƙunsa da irin abubuwan da wannan sura ta tare da abin da take kewayewa a kanta na maganar imani da kuma magana akan ainihin mushrikai da kuma ƙaryatar da shirkarsu, da kuma ita ta yi magana na usasul imani, foundation asalin imani duk za a je a ciki, sannan kuma da siffar muminai da yadda suke ainihin duk mun faɗa da jiya an ji dai, kuma da irin abin da ta tare na fa'idodi da abin da ake yin amfani da ita gaba ɗaya a rubuta da yadda duk ake mun faɗa jiya. An fara sura kuma amma an farko farko don kusantowar surorin, kuma makiya ce, kuma ayata 100 ne, wato ainihin, da ainihin goma da 19. Wasu kuma sun ɗauka 118. Ala ayyi halin da ita malaman tafsiri da ƙurra'u sun yi ittifaƙi akan cewa ita makiya ce ga baki ɗayan surar nan. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗa ta da Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflahal mu'minuna. Haƙiƙa muminai wato ainihin sun rabauta. Muminan nan su wane ne muminan da suka rabauta? Allah ya fassara da cewa allazina hum fi salatihim khashi'una, Su ne waɗannan da suke yin hushu'i, suke ƙanƙan da kai ga Allah cikin sallar su.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su ne waɗannan da mu'riduna suke bijirewa anil lagawi daga barin wargi a cikin magana da cikin aiki.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Su ne waɗannan da suke aikatawa, wato bayarwa lizzakati ga zakka, sukan ba da zakka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su da yi.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne waɗannan da hafizuna suke masu kiyayewa lifurujihim ga farjojinsu daga barin haramun.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Malumin. Face a bisa matekunsu na halal na aure na sunna ba sa hana su farjojinsu yauwa. Au ma malakat aymanuhum, ko kuma a bisa abin da damansu ta mallaka na kuyangi, su ma ba sa hana su farjojinsu. Fa innahum haƙiƙa su wato ainihin mazajen nan da suke kulawa da farjojin matansu da maza da matayen kuma da suke kulawa su ma da farjojin mazansu, gairu malumina, ba ababen zargi ba ne a cikin kulawa da hakan. Abin nema ne ma, abin so ne, haƙi ne. Mutum da iyalansa ya kula da sunna da jima'i in dai ba lalura ba ko kuma wani uzuri. Kar mutum ya bar matarsa tun tana kunya, tana juriya, tana haƙuri, kuma ya zamanto bai san halin da za ta shiga ba. Kaga shaiɗan kuma kullum farautar bayin Allah yake. Shi sa ake so mutum ya zama yana mai kulawa. Ma'aiki ma alaihi salatu wassalam a cikin bayanansa a cikin balaga Muhammadiyya ya yi wata magana da idan mutum ya ji sai ya rikice ko kuma ya rasa gane na aka dosa na tauriya annabi. Amma manzo Allah ya ce duk wanda ya kasance ya imani da Allah, ya imani da lahira, to ya dinga shayar da gonarsa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasqi zar'ahu. Ya dinga shayar da yabanyarsa, kar ya bata ta bushe. To ba magana ka ɗau ruwa ka kai gona ba ne, abin da ake nufi gona da yabanya farjin matarka. Saboda haka maza su kula da yawa, wasu suna sakaci, mataye suna da wasu. To duk wanda ya ƙi ba matarsa haƙƙi, to sai ya zo yana shine zina take yawa. Idan wulaƙanci kake ba za ka kula matarka da farjinta ba, to sai ka je Allah ya jarrabe ka da bin shaiɗan, ka je ka bi matan banza, ka je ka yi ta wahala, ka shiga garari. Wannan kuma wannan wahalar da kai ne. Dan manzo Allah ya gaya mana a wani hadisi ya ce mutum ya ga mace ta ƙayatar da shi, to maza mai zai koma gida. Abin da yake tare da wannan da ta ƙayatar da kai shine yake tare da matarka ta gidan. Su kuma mata su kula da ba mazajensu haƙƙinsu ta ɓangaren abin da ya shafi mu'amala jinsiya ta farji. Su dinga kulawa. Duk macen da ta sake ba ta kulawa da ba miji haƙƙinsa, ba ta kwaɗaitar da shi da sauransu, to ita ma yadda in miji ya wulaƙantar da ita Allah yake jarrabarsa, to ita nata jarrabar ma mai muni ce. Da yawa mataye kamammu masu kirki za ka ga yayin da mazajensu suka mutu, sannan ne suke jarrabtuwa da buƙatar maza, sun shiga bala'i kenan. Wata sai ba mijin za ta fara zina, sannan za ta fara neman maza, tana wulaƙantar da kanta, ga iyalai ga shekaru, amma bala'in wulaƙanta dararen miji da ba a kulawa da ba shi haƙƙinsa, wannan Allah baya ƙyalewa. Sai an waigo an jarrabe ki, sai kin faɗa hanyar shaiɗan. Da yawa mata suna gamuwa da haka. Wata kuma ma mijin na da rai, Allah zai kawo rabuwa, tun da duk wata haɗuwa tana da rabuwa. In dai kin wulaƙantar da mijinki, ba ki iya tayar masa da sha'awa da zai dinga kula ki ba, ki gamsar da shi. Ke kin iya wulaƙanci, kin iya iskanci, kin iya bacci, kin iya gudu ki bar wajen miji ko? Ina gaya wa kowane miji ya yi haƙuri, sannan Allah zai tuhume ta ya casa ta akan irin wannan musibar. Yana saboda haka ina kiran mata Da babban murya ta neman mutunta kai, su dinga kulawa da ba wa mazajensu haƙƙi. Mun ji dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace idan mijinta ya alama ya buƙaci kusantar ta, ko tana kan tanderu tana buga gurasa, ta fito ta bar gurin ta zo ta biya masa haƙƙinsa. Tanderu irin na Larabawa wanda ake shiga wuta ne, gewaye ɗaki ne. In mace ta shiga tana ciki zafi take, ta zama wuta ta tagumi a gigice, idan ta ya ja tana kafa gurasa cikin aiki da damuwa. To in miji yana da buƙata, Annabi ya ce ko a cikin wannan hali take, maza ta fito ta zo ta abin nan ɗinsa. Saboda haka tsayawa a kiyaye haƙoƙin juna ta ɓangaren mu'amala ta jinsiya babban nukuɗa ce wacce take taimakawa bayi samun rayuwa mai kyau da gamawa lafiya. Kuma babban wata nukuɗa ce da take janyo wa bayi ma'aurata shiga cikin gararin duniya da kunyata da kuma rashin gamawa lafiya. Allah ka kiyaye mu. Maza kar su ɗauka haƙƙin mata kawai ba su shinkafa da nama da abinci da ba su kuɗi shine. Wannan wani abu ne daban, ƙanƙani ne. Babban shine kula mata da haƙƙinta yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala gashi ya yabi masu kulawa da wannan, hamma ya shaida ga muminai. Allah ka sa mu ne.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wanda dai ya nemi wani koma bayan wancanan ka matansa na aure da kuyanginsa, ya ƙetare ya tafi zina da neman jin daɗi ba ta ɓangaren mace ba, ga mataka ka tafi zina, wa iyazu billahi, ko ga mijinki ki dinga kula mijin wata, ko kina neman to wannan, ko kuma abubuwan da wasu ke samun biyan buƙata su biya buƙatar su, kamar istimta'i biledi ko bishai'in kawai fi mafruj, wata kafa mutum ya je ya samu ya ta biyan buƙatar su ya ƙyale matarsa, in dai ba matar ce ta ƙi ba, dan wasu ƙi suke. Wata kuma ba za ta ce na ƙi ba, ban yadda ba, a'a. Tunda namiji kayan aras ne, lallaɓa ne. Idan sha'awar ta motsa yayin da matar ta shirya sharri, in ta yago wata magana ta mako masa, sai dai ya haƙura, ba zai yiwu ba. Shi sa dole ne mata su kiyaye. To wanda yake da dama ga iyali kuma ya ƙi ya karkata ya bar wannan ya tafi neman biyan buƙatarsa ta wata hanya daban, ko zina ko amfani da wani abu ya biya buƙatarsa, to wannan ya ƙetare iyaka. Wannan kuma duk wannan duk suka yi haka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce wato waɗancananka su ne masu ƙetare iyaka, ba su zo abin da Allah ya halatta musu ba.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne dai sifan mumine, su ne dai wallazina hum, su ne waɗannan da li'amanatihim, ga amanoninsu da suke tsakaninsu a junansu, wa ahadihim, da alƙawuransu da yake tsakaninsu da tsakanin mutane 'yan uwansu, ko kuma ka ce su ne li'amanatihim, da amanoninsu da suke tsakaninsu da Allah. Abinda Allah ya ba mu amana na jikinmu da zuciya da hannu da farji da baki da ido da ƙafa, duk amana. Waɗannan amanonin na Allah guda bakwai ko? To abinda Allah ya ba mu amana kenan, kiyayewa, da kuma alkawari na tsakaninmu da Allah na tsaye da farilla da kiyaye wato umarnin Allah da barin hane-hanensa, alkawari ne tsakaninmu da Allah. To mumine su ne ra'una, masu kiyayewa ga amanonin nan da kuma alkawarce-alkawarcen nan.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Su ne waɗannan da suke kiyayewa a bisa sallolinsu, suna masu yin jam'i ne ko su kaɗai ne lokacin sallah dai suna masu kiyayewa.
أولئك هم الوارثون.
Su waɗancananka su ne masu yin gado.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Khalidu. Me za su gada ya Ubangiji? Yace allazina, su ne waɗannan, Yarisuna firdausa, suke gadan aljannar firdaus, shine mafi ɗaukaka aljannatu kusa da manzo Allah. Hum su khaliduna, masu dawwamuwa ne fiha cikin aljannar firdaus idan sun shiga. Allah ka sa mu ne.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad tabbas wallahi haƙiƙa musu Allah khalaqnal insana, mu ne muka halicci mutum shine Adamu. Wannan ayar lokacin da ta sauka sai aka ji manzala ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqina. Allah ya ce ni mu muka halicci mutum shine Adamu min sulalatin, daga wato ainihin sulala shine wato ainihin yumɓu, muka halicci min sulalatin, muka halicce shi daga wato ainihin mani ko busasshe, ko kuma aka halicce shi daga yumɓu busasshe, min ɗinin sai kuma ya zama daga yumɓu ɗanye. Allah ya ce mu muka halicce shi. Shi salala wato yumɓu busasshe, ɗinu kuma ɗanye, da sulalatu da ɗinu duka ma'anarsu ɗaya, sai dai wannan sifarsa daban, wannan sifarsa daban, saboda asalin kowane jiki da aka halitta daga ƙasa ne. Faja'alnahu, sai muka sanya ɗan adam ko muka sanya shi nutfatan, ya zamanto ɗigon maniyyi fi ƙararin cikin mahaifa, makin, ina abin tsarewa da kiyayewa.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Abinda manzo ya faɗa kenan, sai Allah ya zo ya cika da abun a cikin ƙarshen ayar.
الله
Kuma shi sulalatun nan da ɗina ɗin nan shi halitta ce ta Allah, ba ta ɓangaren jinin mani ko ɗigon mani ba, a'a, ta yumɓun jikin ƙasa na jikin mutum. Ya inganta cewa duk mutumin da ka gani akwai inna Allah ya ƙwaƙula da ƙasar nan aka halicci jikin ɗan kaɗan, shine aka haɗa shi nan, aka haɗa jinin nan da tsokar nan da maniyin nan aka yi halittar nan, sai aka zuba ƙasar a jikinsa, shine aka fito da shi gashi ɗan ƙato-ƙato. Ƙasar gurin kowa da ka gani wannan ƙasar ta nan ne kowa zai koma in ya mutu a yi masa a ƙabarantar da shi. A yi mutum kabari a mai da shi cikon gurin da aka ciro shi. Wannan kowa ne in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Annabi ne shi ba haka ba ne, shi kaɗai ne tal. Inda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi jikinsa da inda aka ɗebi ƙasar jikin manzon Allah daban. Inda kuma aka kwantar da shi yake kwance a Madina yanzu daban. Annabi ne kaɗai da wannan.
الله
Ya faɗa da kansa. Sahabbai ce musu ai ga inda shi ƙasarsa take yana nan, kuma yana nan har yau. In mutum ya je Rum yana nan gurin. Wanda sun zaɓi kwaso ƙasa yana ƙamshin manzon Allah Muhammadu kenan.
صلى الله عليه وسلم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato bayan ya halitta nan na manin ya sa shi a cikin mahaifa, sun mahalaƙanan na ɗufata alaƙatan, sannan sai muka halicci wato wannan ɗigon maniyin muka mayar da shi gudan jini ya zama sandararre. Fa halaqanal alaqata mudghatan, sai muka halicci kuma wato wannan gudan jinin ya zamanto wato mudghatan tsoka. Ma'ana maniyin muka mai da shi ya zama gudan jini, gudan jinin muka mai da shi ya zama ƴar tsoka guda haka. A cikin wannan tsokar da aka haɗa, to a wannan zama tsokar ne ƙasar da za a binne mutum ake kuma zuba ta a nan gurin, sannan sai Allah ya zana abin da yake so a yi da mutum. Fa khalaqnal mudghata izaman, muka halittarwa kuma wannan tsokan nan ƙasusuwa a jikinta. Baka saunar izama lahaman, Muka tufatar da kuma ƙasusuwan nan nama na jiki, aka yi naman jiki, kowane guri na jikin mutum kuma aka ƙarfafe shi aka sa masa nama. Summa ansha'nahu khalqan akhar, sannan kuma sai muka halicce shi wani halitta kuma wani daban. A lokacin da komai ya cika sai aka hura masa ruhi, shine halitta wata daban kenan. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina, lama sultanuhu wa azuma sha'anuhu. Sarki na Allah ya girmama da ƙudurarsa ta ɗaukaka. Allah Ubangiji Allah ahsanul khaliqina shine mafi kyan masu yin halitta duka baki ɗaya.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Yitun. Sannan kuma ku bayi da Allah ya halicce ku a haka kuka zo kuka kuma yi rayuwa abin da ya so kuka yi kuma kuka gama, bayan wancanan ka wallahi kuna zamantowa wanda suke matattu.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
La'asun. Sannan kuma ku ranar alkiyama kuma za a tashe ku bayan kun mutu ɗin nan an kashe ku, sai kuma a tashe ku ranar alkiyama don ba ku sakamakon abin da kuka aikata.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Gafili. Allah ya ce haƙiƙa Musa Allah mun halicci burbushinku bakwai ɗin hanyoyi, wato an ce ɗara'iƙa, wato ainihin jam'i ne na ɗariƙatu, jam'u ɗariƙatin ne, domin sama murfi bakwai ne, hawa bakwai ne, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. An ambace su ɗara'iƙa ne domin kowace sama akwai mala'ikun da hanyoyinsu ne ta sama suke tafiya, sama ne hanyarsu, titunansu a sama ne.
نعم.
Wa ma kunna ghafilina, ba mu kasance ba gafalallu, wato anil haƙi daga barin halitta da muka yi saman a saman, ba mu gafala ba kuma da halittun da suke ƙasa, ballantana saman ta faɗo musu. Da mun gafala da kulawa da sama kawai, kuma babu zancen wato ainihin kulawanmu da ƙasa, da sai saman ta afko ta faɗo ta danna na ƙasa.
الله.
Allah ɗaya ne ko ina kuma shi ne saman da ƙasan. Masu cewa Allah na sama, to in Allah na sama baya ƙasa kenan? In baya ƙasa kuma a sama yake, sama za a zauna lafiya don da Allah, ƙasa kuma ba Allah sai mu ta gamuwa da rubtawa ƙasa. A ba haka Allah ƙudurarsa da ikonsa ne a sama da ƙasa, da sama da ƙasa duk ɗaya ne, ko ina da ƙudura ta Ubangiji Allah. Saboda haka mai kulawa ne Allah da sammai, mai kulawa ne da ƙasai, komai da komai. Allahu akbar. In ka tashi tsakar dare ka ji ka gaji kana bacci kana ta ka ji ka gano sama ana taurari tsuntsaye ana ce kai shi dai Allah baya bacci. Wannan ya isa ka gane Allah ɗaya ne.
الله. Kai gashi kana ta baccin ka.
Kai kana ta shuri ai ta zancen tsaro wane ne, sai cikin dare tashi ka gewaya nan, ka gewaya nan, ka ga duk gidan kowa bacci yake, kuma ba komai sai ƙudura Allah. Eh, sai Allah.
Allah akbar.
Duk gida za ka gani in ka ce ido ido biyu za saboda tsaro kan wani ya shigo kar a yi wani abu, to baccin da kake ka san me ake? Za ka yi bacci ba ka tafi sha ba kai. Kai kanka ka san ka zama adimi, amma Allah nan dai shi yake tsare. In ba haka ba, in ba Allah ba, ba ma tsaron gidanka ba, kafar hancinka ma kafin asuba ya iya ƙwarin da tsutsotsin da za su shiga maka su cuce ka fa. Amma ya tsare. Alwahidul qahhar.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Qadirun. Yace Musa Allah mu ne muka saukar da wato ainihin ruwa daga sammai, amma bi ƙadarin gwargwadon yadda zai ishe ku, gwargwadon yadda kuke so. Gwargwadon yadda duk yawan ruwan da kaga an sheƙo shi, shi Allah ya san iya yadda zai isa ƙasar ku da ku bai dame ku ba. Idan kaga ruwa ya zo Ya yi ɓanna, ya ci ƙarfi, ya yi wannan wani abu ne daban, wani bala'in ne ba ruwan ba ne. Amma bi ƙadarin, gwargwadon yadda zai ishe ku, ba zai sa muku tashin hankali da damuwa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake wato ainihin saukan muku da ruwa daga sammai. Yace sannan fa asqannahu fil ardi, muka kuma shayar da wannan ruwan ainihin a cikin ƙasa, ma'ana muka shayar da ƙasa wannan ruwan ta jike ta zamanto kuma ƙasar ta samu ni'ima. Wa inna haƙiƙa Musa Allah laƙadiruna, wallahi masu iko ne wato ala zahabin bihi, a bisa tafiyar da wannan ruwan. Abinda muka ba ƙasar da ta jike aka samu shuka da yabanya ta yi duk ta mutu ta lalace. Dabbobin ma da suke shan ruwa suke jin daɗi, duk in muka tafiyar da ruwan duka baki ɗaya, ku kuma ku shiga wahala. Wasu ma wani wajen rashin ruwa ma ya ishe su cututtuka da bala'i, kamar yadda muke ji a rediyo wasu ƙauyukan suna gamuwa da matsalolin rashin ruwa. Wanda za ka ga wajen da za a zo mutum yana ɗiban ruwa yana sha, kare da jaki suna sha da yawa a ƙauyukan Kanon nan. Ruwa babu, babu kuma hanyar ruwan, babu ruwan kuma shugabanni da cewa bari mu samarwa bayin Allah ruwa, Allah kuma ya sa yana kallo. To duk wannan ƙudura ce ta Allah, ya ce mun so Allah, sannan Allah ya saukar da ruwa ko ina ake jin daɗi.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة، لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Kulu, ya ce muka farar kuma gare ku bihi da sababin wannan ruwan jannatin ƙoramai da kuma wato gonakai min nakhailin na daga dabinai wa anabin da kuma inibai, kayan furut kenan. Lakum duk naku ne muka farar da shi gare ku. Lakum fiha fawakihu kasiratun, sannan a gare ku kuma a cikin wannan ruwa dai da Allah yake akwai 'ya'yan marmaru, ɗayan itace furut masu yawa. Wa ha daga gare su ne takuluna kuke ci abin da kuka ga dama na daɗi ku ci na furut daban, leman zaƙi na nan, kankana, gurji, ga su abarba, ga ayaba, ga fiya, ga sunan dai suna da yawa barkatai, wasu ma baka san su ba. In ka je Egypt za ka gan su, wani kawai sai dai imani kawai ka ga ka ci ka ji daɗi, baka san me wannan ba, baka san sunansa ba, amma furut ne. Amma a nan Allah ya ambaci dabino da inabi saboda shi ne a fawakihu, shi ne mafi shuhura, mafi amfanin Larabawa. Saboda haka da an ce wa fawakihu, an dai Balarabe ji nakhilu da inabu, to yana gane me ake nufi da sauran. Shi sa Allah ya ambace su.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Yace kuma da kuma wata bishiya da take fitowa daga Ɗuru Sina, dutse ne. Wannan bishiyar tana fitowa wato ainihin da bidduhun, tambutu bidduhun da mai. Shi ko wannan man ana amfani da shi wajen ci. Yana nufin wannan bishiyar ita ce bishiyar zaitun. Yawwa, sabga da kuma rina abinci lil'akilina ga masu ci, duk da wannan man jikin bishiyar ake yi. An san rina abinci? Loma a rina ta da miya, kwaso miya da noma an rina ta sibgin lil'akilin, eh, an canja kamarta.
An canza mata kamanni.
Eh, to wannan Allah zaitun yake nufi a nan. Eh, shi ne shi zaitun babban muhimmin abu ne kamar yadda kowa ya sani ana ta faɗa. To kaga Allah gashi da kansa ya ci dama ya ce mata shajaratun mubarakatun ko ya gaya mana can mai albarka ce, la sharqiyatan wala garbiya. To kuma nan gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muna fitar da mai Daga cikinta da wannan man ake yin girki. Abin da kuka dafa za ku ci, ku yi miya kuma. Shine sai ku rina abin da kuka ɗauko za ku ci da man. Ma'ana kun yi miya idam shine sai ku ci. Shi zaitun magani ne a cikin kowane irin ciwo wanda mutum zai dinga amfani da shi, yana sha ko a girki ko kuma yana sha da safe kafin ka ci ka sha cokali ɗaya, ko ka gama duk ciye-ciyenka da daddare ka samu zaitun ka ci ka sha. In kuma an samu 'ya'yan zaitun ma shi ma yana da kyau ana ci, ana girki da shi. Wayannan abubuwan ne da ci baya janyo maka, shan su baya janyo maka komai sai ƙarin lafiya.
Allahu akbar.
Kuma duk wani ciwon da ka sani in dai ka samu man zaitun to maganin ciwon ne.
Allahu.
Ko menene in dai mutum ya samu man zaitun ya sha, kar wani ya ce maka zaitun ba kyau. Alƙur'ani ya ambace shi wattina wa zaitun guri daban-daban. Duk kuma abin da Allah ya ambata a Alƙur'ani to fa magani ne. Duk abin da Allah ya ambata a Alƙur'ani mai kawar da matsala ne. Balle zaitun an yi da yawa abubuwa sun faru daban-daban da suka nuna cewa lallai zaitun magani ne cikin kowane irin ciwo, ko me ya faru. Mun ji ƙissar da ta faru a Sirina ko? A lokacin wannan malamin Ibn Sirina, malamin nan mai fassarar mafarki. Wani bawan Allah ne Allah ya gadar masa sirrin Annabi Yusuf a cikin al'umma annabin nan, al'umma Annabi Muhammad yake, Ibn Sirina, wanda mai ta'dirul anami fi ta'birul manami, fassarar mafarki kowane iri Allah ya ba shi ganewa. Duk wanda ya mafarki da ya ji zai ce kaza ne kuma kaza ne. To shine wani bawan Allah a lokacinsa bai da lafiya, ya gamu da tsagen jiki ya mutu, ya kuma zamanto baya iya ko motsawa, ana magani shekara 10, shekara 11, 12, sai ɗaya ɓangaren jikin ma ya kamu, sai ya zama gaba ɗayan jikinsa ya mutu, ya gamu da shal gaba ɗaya, ya paralyze daga babu jiki, sai dai baki kawai yake magana. To kaga bayan Allah a kowane lokaci masoya annabi Allah yana dafa mana. Ana nan na faɗi hikayen nan, sai rannan yana bacci sai ya mafarki, sai ya ga wani mutum balarabe kyakkyawa, sai ya gaishe shi, sai yake ce masa ba ni da lafiya, an yi magani, an yi magani bawan Allah, har yau ban warke ba. Sai ya ce a'a, me aka yi taimaka na magani? Sai ya ce ai a ishirib lawala, ka je ka sha lawala, idan ka sha lawala za ka warke. Sai ya farka, sai ya dinga ƙwallara kira, waya ko motsi, ya dinga ƙwallara kira, ya dinga kiran mutan gida, aka zo lafiya ga shi a kwance. Ka san jiya an ta daɗe sai ma a gaji da mutum an ƙyale shi ma kawai. Sai ya ce ga mafarkin fa da ya yi, ya ga wani kyakkyawan mutum. Sai kuma ya ce, sai wani ya ce Allahu akbar. Sai shi ya ce da kansa ya ce amma ina ganin wannan kyakkyawan Annabi Muhammadu ne. Amma ya ce ciwon da nake da maganin da ake na je in sha lawala. To ni fa ban san me lawala ba, balle in sha. To lokacin Ibn Sirina ne sai aka ce a to ai bari a je a samu malam mai fassarar mafarki, malam Ibn Sirina. Aka zo aka gaya masa, sai ya ce a je a nemi man zaitun a bashi ya sha, shine lawala. Aka zo aka faɗa, sai wasu suka ce a'a, a daɗa tambayarsa fa lawala fa aka ce, ba fa zaitun maka. Shine da aka zo ya ce ai shine man zaitun ne, shine Allah ya ambace shi tsakanin ladala. Shajaratun mubarakatun ko zaitun la sharqiyyatun wala gar la sharqiyyatun wala garbiyya la wala kenan zaitun.
Zaituna la sharqiyyatun wala garbiyatun. Na'am. La ɗin kenan.
Aka samo zaitun Aka ɗaga shi aka fara ɗura masa yana sha kaɗan, aka kuma bashi, ana kwantar da shi garau sai ya tashi ya zauna.
Allahu akbar.
Imani ne kawai. Imani ne, duk komai muna da shi, amma yanzu ka tafi wajen wasu likitocin, abin da Allah ya tabbatar mana shine maganin, sai su ce ma ka bar shi shine cutar. Kaga an shiga uku. Allah ka ƙara mana imani. Na'am.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Kulun. Allah ya kuma faɗa wata ni'imar da kuma wata karamcin da ya mana dai a cikin abin da ya halitta, bayan an yi zancen zaitun da abin noma. Sirri ne da su Allah ya tanaji wa manafi'u kasira. Akwai abubuwan amfani da yawa a cikin waɗannan halitta na Allah na dabbobi da babu lokaci balle a ta faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmaluna, kuma kuna ɗora kaya ku bayi alaiha akan waɗannan dabbobi kamar raƙumi. Wa alal ya hore mana, haka nan kuma wa alal fulki, haka nan a bisa jiragen ruwa a cikin ruwa kuna ɗora kayayyakin ku kuma ku hau ku yi tafiya. Duka wannan baiwa ce da ni'ima ta Allah.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Dama mun faɗa wannan sura daga cikin mawdu'an da ta tare da maganar ambaton manzancin manzanni. To daga ciki Allah gashi ya fara ya ce wallahi tabbas haƙiƙa Musa Allah mu ne muka yake Nuhu zuwa jama'unsa. Faƙala da ya je sai ya ce ya ƙaumi ibudullah, ya ku mutane na ku bauta wa Allah ku kaɗaita shi. Wa ma lakum min ilahin ghairuhu, babu gare ku wani Ubangiji waninsa, shi shi kaɗai ne tal, babu wani Ubangiji sai Allah, babu zancen bautar wani Allah. Afala tattaquna, shin yalla ba kwa ji tsoro ga Allah ba ku kaɗaita shi ku bi shi ba kwa tsoron uqubarsa?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم، ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faƙalar mala'u, sai jama'u daga mutanen annabi Nuhu, mala'u allazina kafaru, waɗannan da suka kafirce, min qaumihi, daga cikin jama'unsa, sai suka ce wato ainihin ma haza illa basharun mislukum, kai ku daina sauraron sa, ku rabu da shi. Nuhu ba komai ba ne, mutum ne irin tamkakku, ya zo muku da wani batutuwa ne, yuridu an ya tafaddala alaikum, yana so ya fifita a kanku, ya nuna ya fi ku kawai don ku zama mabiyansa. Walau sha Allah, da Allah ya so wato ainihin kada a bauta wa waninsa, la'anzala mala'ikan, da ya saukar da mala'ika ya gaya mana ya ce cewar ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ba zai aiko wani mutum ba kamar Nuhu. Inda da gasken ne Allah ne, sai Allah ya aiko mala'ika. Mu ku rabu da shi, ma samina bi haza, mu ba mu taɓa jin irin wannan magana da Nuhu ya zo da ita ba. Fi aba'ina lawalina, cikin iyayenmu mutanen farko da suka shuɗe, ba mu taɓa jin irin wannan batu ba.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Sai suka ci gaba da maganganu na wulaƙanci ga annabin Allah Nuhu. In huwa, sai ce kai ku rabu da Nuhu ba, shi ba komai ba ne illa rajulun, face mutum, bihi jannatun, da hauka yake tare da shi, shafan aljani ne kawai. Fatarabbasu, ku yi saurare, bihi da shi, Hatta hini zuwa wani lokaci da zai mutu kawai a mance da shi, ku ci gaba da harkar ku.
قال رب انصرني بما كذبون.
Zabo sai Nuhu ya addu'a ya ce, ya Ubangiji Allah, taimaka ni a kansu a bisa abin da suka yi min na ƙaryata ni da suka yi.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Da annabi Nuhu ya roƙi Allah cewar Ubangiji ya yi wani abu akan ƙaryata shi nan da suka yi. Allah ya ce fa wahaina ilai, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu anis na ilfulka, ka aikata, ka je ka kera jirgi na ruwa bi a ayuni na, ka je ka dinga kera shi, ka sa katakwaye kai ta kera shi, ai kana kan magananmu Musa Allah, a ayuni na, a bisa ƙudurarmu da tsarinmu, ka je ka yi ba abin da zai faru. Annabi Nuhu ya je ya samu waje daji ya fara kera jirgi, ya fara kera jirgi. To shine asalin kafinta kenan. Karyo wannan katako ya hada da wannan ya jona. Duk kafinta asalinsu daga annabi Nuhu ne. Asalin farkon kafintanci kenan. To shine sai suka dinga zuwa ana kallon sa ana masa izgilanci, yayi kwana da kwanaki yana ta yi. In yayi in abin sai su zo su dinga dariya, a malam makeri, a ana kera mota ce ne ko a jirgi ne, haka suka dinga yi masa. Idan dare yayi, annabi Nuhu sai ya tashi, abin da ya iya, abin da ya gaji, sai ya bar wannan wajen ya tafi. To inda mutanen nan suna da hankali, sai su zo bayan bayanan ɗan abin da ya harhaɗa ya ƙera, su taru su yi su yi su ɓalla ya ƙi ɓalluwa. Amma kuma gobe in ya zo yana sai sun zo suna yi masa izgilancin. To saboda haka sai ya gama in ta ƙerawa, in ta ƙera, ya gama ƙera jirgi bashi a gurin. Sai Allah ya ce to fa iza ja amruna, idan lamarinmu ya zo na halakar da su, abin da za ka gane da shi, wa fara tanuru, wato tanderu da ake yin gurasa, wani tanderu ne, to zai ɓulɓulo da ruwa. Yayin da ya ɓulɓulo da ruwa, to shi kenan. To wannan tanderun wani ƙaton tanderu ne na Annabi Adamu ne. An yi saɓani da cewa shi wannan tanderun yana bakin masallaci, babban masallaci a Kufa, a gefen ɓangaren shiga babbar ƙofa ɓangaren dama, akwai wani ƙaton tanderu a ajiye a gurin. Wannan na Annabi Adamu ne da na Hauwa take masa gurasa, wannan tanderun. Wani ƙaunin kuma aka ce a'a, yana wani waje ne a Sham ina annabi Nuhu can yake. A wannan waje wannan tanderin yake, annabi Nuhu yana nan a wannan wajen. To wannan tanderin ala ayi halin dai shine tanderin da ruwa zai bulbulo ta ciki, annabi Nuhu zai gane cewa wato ainihin halaka ta zo. Kuma annabi Nuhu matarsa kafira ce, ta ƙi yadda da kaɗaita Allah, ta ƙi yadda da yin abubuwa da ake na banza a daina, ta ƙi yadda. Saboda haka sai ya zamanto yana tare, amma ya gaya musu ta tadderu fa Allah zai ɓullo da abin da za a gane lokacin halaka ya yi. Tanderin nan yana ajiye, annabi Nuhu yana ciki yana ta zikiri. Da kanta matar ta gano tanderin nan ya balle, ruwa ya fara tsattowa ta ciki. Sai ta yi maza ta zo ta ce masa, ga tanderin da kace gashi nan yana ta bulbulo da ruwa.
Ba wani damuwa saboda rashin imani. To saboda haka shine a wannan lokaci ruwa ya fara bulbulowa. Wannan tanderu na Annabi Adamu ne, kuma shine wannan ruwan shi bai halakar da wannan tanderun ba, yana nan a Sham, a Kufa, ko kuma a'a a Sham ne. Ala ayi halin nan ne aka yi saɓanin ina yake. Saboda haka idan maganar Annabi Nuhu da tufana daga Kufa aka fara, to kaga ina Kufa. Amma idan a Sham ne, kamar yadda shine zance mafi inganci na annabi, wato ainihin shi ɗakiya ta nan ya taho daga kuma zuwa Sham ɗin Annabi Nuhu nan wajejen, to a nan ne abin yake. Da ruwan ya fara ƙulƙulowa daga ciki, wato ainihin Allah ya ce to idan ruwan ya fara ƙulƙulowa, amsuka fiha fasluk fiha, sai ka shiga cikin wannan jirgin da ka ƙera. Jirgin yana nan a ajiye. Tunda tanderu ya fara fitar da ruwa, Annabi Nuhu sai ya bar nan gida ya tafi cikin can ya je ya zauna. Dabbobi da halittun Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bujuro da su duka, da ruwan ya fara yawo, ya fara yawa, ya cinye wajen, sai aka dinga yawo akan ruwa. Shine annabi Allah ya ce ka shiga fiya cikin wannan, kuma ka shigar min kulli zawjayn sunaini, daga cikin halittu kowanne ka shigar da biyu, mace da namiji, mace da namiji. Saboda haka sai ya dinga shigar da halittun Allah. Annabi Nuhu haka kawai yake yana tsaye baya kallon gabansa, sai dai in yi haka sai ya danko dafo dabbobi, sai ya damansa sai ya dafa namiji, nagunsa sai ya dafo mace, ya dafo zaki da zakanya, yana taɓo su sai ya jefa su ciki, ya ɗauko kura da kure sai ya je duk wani dabban da kaga muna da shi, ya ɗauko tinkiya da rago, akuya da bunsuru, sa da saniya, ko taguwa da raƙumi, kowanne sai da ya taɓo shi ya jefa. Duk wani dabbobi da yawa sun halaka waɗannan ba a shigar da su ba. Ya inganta an shigar da sunfi-sunfi na dabbobi daban-daban sama da sunfi 80, wasu sun ce a'a sunfi 184, kowanne kala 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 daban, buzuru da mage, haka duka Annabi Nuhu ya ci shigar da su, duk suka shiga. To wannan shine waɗanda suka tsira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara. Sannan wa ahlaka, a tafi akan mafa'ulin nan ko ce wa ahlaka, sannan ka shigar da kuma wato ainihin iyalanka a ciki, da 'ya'yanka kenan da matarka, duk ka shigar da su. Illa man sabaqa alaihi alqawl, sai wannan faɗi na alaka ya riga ya tabbata a kansa, minhum, daga iyalanka, su ne ba za su shiga ba. Duk sun shiga, sai matarsa ba ta shiga ba, sai kuma ɗansa ɗaya, babban ɗan nasa Kan'ana, bai shiga ba. Amma ‘ya'yansa guda uku su ne da Samu da Hamu da Yafisu sun shiga, kuma kowanne yana da mata, kowanne da shi da matarsa duka. Annabi Nuhu ya ce su shiga, duk suka shiga, kowa ya shiga, amma shi Kan'ana bai shiga ba. Har ruwa da ya dinga tangaɗi da shi ko a lokacin da kasan ɗa da uba, sai da uban ya ji tausayi, ga ɗansa can, babban ɗansa, wansu samun gaba ɗaya, gashi can, ka taho nan, ka shigo nan, ka taho ka bar nan gurin. Shi ne sai ce yi da baban, ka rabu da ni, ni zan je can dutsen zan tsaya, shi ne zai tsare ni daga yaushe zan zo. Don yana tare da mutanen gari masu ganin ubansa bai iya ba, ba zai je ya shiga wannan jirgin ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi Nuhu, ka rabu da shi, shi baya cikin ahalinka, shi aiki ne ba mai kyau ba, ma'ana ƙyale shi, ba ɗan kirki ba ne. Saboda haka sai waɗannan 'ya'yan nasa masu kirki suka shiga. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana ko a can cikin suratul Hud cewa wa man amana wa ma amana kuma ma'ahu illa qalil, sai kaɗan ne daga kaɗan ɗin nan. An ce mutanen da suka shiga su matan ‘ya'yansa uku nan, Samu uban Larabawa, daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita.
Sai Hamu, sai wato Hamu shine uban Sudanawa baƙaƙe. Sai kuma Yafisu, shi kuma shine uban Turkawa. To idan ka ce ga Larabawa, ga Turkawa, ga Sudanawa, to mutane 'yan adam sun haɗu kenan, kowa da kowa yana ciki. Jinsin ajami, in an ce al'arabu wal ajabu, Arabu Samu da Hamu da Yafisu, iyalansu su ne ajami. Turki, Turawa, kowane iri. Dufa na daga Kufa aka fara, to kaga ina Kufa. Amma idan a Sham ne, kamar yadda shine zance mafi inganci na Annabi, wato ainihin shi ɗakiya ta nan ya taho daga kuma zuwa Sham ɗin Annabi Nuhu nan wajejen, to a nan ne abin yake. Da ruwan ya fara bulbulowa daga ciki, wato ainihin Allah ya ce to idan ruwan ya fara bulbulowa, amsuka fiha fasluk fiha, sai ka shiga cikin wannan jirgin da ka kera. Jirgin yana nan a ajiye, tunda tanderu ya fara fitar da ruwa, Annabi Nuhu sai ya bar nan gida ya tafi cikin can ya je ya zauna. Dabbobi da halittun Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bujiro da su duka, da ruwan ya fara yawo, ya fara yawa, ya cinye wajen, sai aka dinga yawo akan ruwa. Shine annabi Allah ya ce ka shiga fiha cikin wannan, kuma ka shigar min kulli zawjayn sunaini, daga cikin halittu kowanne ka shigar da biyu, mace da namiji, mace da namiji. Saboda haka sai ya dinga shigar da halittun Allah. Annabi Nuhu haka kawai yake yana tsaye baya kallon gabansa, sai dai in yi haka sai ya danko dafo dabbobi, sai ya damansa sai ya dafa namiji, nagunsa sai ya dafo mace, ya dafo zaki da zakanya, yana taɓo su sai ya jefa su ciki, ya ɗauko kura da kure sai ya je duk wani dabban da kaga muna da shi, ya ɗauko tunkiya da rago, akuya da bunsuru, sa da saniya, ko taguwa da raƙumi, kowanne sai da ya taɓo shi ya jefa. Duk wani dabbobi da yawa sun halaka waɗannan ba a shigar da su ba. Ya inganta an shigar da sunfi-sunfi na dabbobi daban-daban sama da sunfi 80. Wasu sun ce a'a, sunfi 184, kowanne kala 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 daban, muzuru da mage, haka duka Annabi Nuhu ya ta shigar da su, duk suka shiga. To wannan shine waɗanda suka tsira, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara. Sannan wa ahlaka, a dafi akan mafa'ulin nan ko ce wa ahlaka, sannan ka shigar da kuma wato ainihin iyalanka a ciki, da 'ya'yanka kenan da matarka, duk ka shigar da su. Illa man sabaka alaihi alqaul, sai wannan faɗi na halaka ya riga ya tabbata a kansa, minhum, daga iyalanka, su ne ba za su shiga ba. Duk sun shiga, sai matarsa ba ta shiga ba, sai kuma ɗansa ɗaya, babban ɗan nasa Kan'ana bai shiga ba. Amma 'ya'yansa guda uku su ne da Samu da Hamu da Yafisu sun shiga, kuma kowanne yana da mata, kowanne da shi da matarsa duka. Annabi Nuhu ya ce su shiga, duk suka shiga, kowa ya shiga, amma shi Kan'ana bai shiga ba. Har ruwa da ya dinga tangaɗi da shi ko a lokacin da kasan ɗa da uba, sai da uban ya ji tausayi, ga ɗansa can, babban ɗansa, uwansa Samun gaba ɗaya, gashi can, ka taho nan, ka shigo nan, ka taho ka bar nan gurin. Shi ne sai cayi da baban, ka rabu da ni, ni zan je can dutsen zan tsaya, shi da zai tsare ni daga yaushe zan zo. Don yana tare da mutanen gari masu ganin ubansa bai iya ba, ba zai je ya shiga wannan jirgin ba. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da Annabi Nuhu, ka rabu da shi, shi baya cikin ahalinka, shi aiki ne ba mai kyau ba, ma'ana ƙyale shi, ba ɗan kirki ba ne. Saboda haka sai waɗannan 'ya'yan nasa masu kirki suka shiga. Dama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana ko a can cikin Suratul Hud cewa wa man amana wa ma amana kuma ma'ahu illa qalil, sai kaɗan ne daga kaɗan ɗin nan An ce mutanen da suka shiga su matan 'ya'yansa uku nan, Samu uban Larabawa, daga nan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito. Sai Hamu, sai wato Hamu shi ne uban Sudanawa baƙaƙe. Sai kuma Yafisu, shi kuma shi ne uban Turkawa. To idan ka ce ga Larabawa, ga Turkawa, ga Sudanawa, to mutane 'yan adam sun haɗu kenan, kowa da kowa yana ciki. Jinsin ajami, in an ce al'arabu wal ajamu, Arabu Samu da Hamu da Yafisu, iyalansu su ne ajami. Turki, Turawa, kowane iri kala-kala, na Farisa ne, na Uruba, na Amerika ne, na duk suna ciki. Sudanawa kuma baƙaƙen da suke ciki na mutane waɗanda suke ba Turawa ba, ba Larabawa ba, su kuma suna ciki. Don haka su mu kenan mu uku ba na huɗunmu. To waɗannan kowanne da matarsa suka shiga. Sai aka ce a cikin mutane babu wanda ya imani ya bi su Annabi Nuhu sai 'ya'yansa ɗin nan, mutane 'yan adam su su shida ne a ciki. Wani ƙaulin kuma aka ce a'a, su su takwas ne suka shiga ciki, domin akwai ɗaya daga cikin ƙanwar matar wato ainihin Samu ta zo. Wani ƙaulin aka ce kuma a'a, namiji ne. Na takwas ɗin da ake tunaninsa wani ne da yake ta bin Annabi Nuhu a lokacin da ya gani yana ga wulaƙancin da ake masa tun a lokacin da ake ƙera jirgi, yana taimaka sannu, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, yana tausayin Annabi Nuhu dai haka ɗin nan. To lokacin da ya ga Annabi Nuhu ya zo cikin jirgin ya zauna, an ce ya biyo Annabi Nuhu ya zauna saboda albarkar girmama shi nan da yake, sai Allah ya hayar da shi. To saboda haka ittifaƙin da ake gani ko shida ‘ya'yansa da matansa uku, ko kuma waɗannan ƙarin biyun su ne suka zama mutum takwas, su kaɗai ne suka shiga wannan jirgin. Shikenan neman halakar da za su yi, Annabi Nuhu yana ta zancen ɗansa, waccan matar tasa dama ita tuni an gama da ita. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ga Annabi Nuhu, wala tukhadibni fil ladzina zalamu, kada ka yi min magana, kar ka kuma yi min magana cikin mutanen da suka zama sun zalunta, sun yi kafirci, sun zalunci kansu, ka rabu da ni, in ji Allah. Da zancen kasa halaka ƙyale, innahum haƙiƙa su mughraquna, ababen halakarwa ne baki ɗaya, duka za su halaka, ba za su tsira ba, domin ba su yi imani wato ainihin da kai ba da abin da na aiko ka da shi na tauhidi. Alhamdulillah.